Ba ku da dalili akan haka. Sarawa da kuke wa malamai bid'a ce, shirka ce ta Kiristoci. A Musulunci ba a sarawa wani, wani ya fito a yi mishi haka. Sojan gidan uwar waye kai? Babu wannan, babu. Wallahi Ahlus Sunna ku bari, wallahi a bari, wallahi ba Musulunci bane. Wallahi dole mu tashi mu yaƙi bid'ar da
To, masha Allah.
To kaga wannan bidiyo, Sarki Zaki, ai sai mu yi musu na Larabawa, wani karin maganar Larabawa suka ce wai qata'a jahizatu qawla kulli khatibi. Jahizatu ta yanke maganar duk wani mai magana. Dan gida ne ya fito ya ce musu wannan abin bid'a ce, shirka ne. Aka nuno kuma wani gashi nan ya zo an yi mai haka, an sara mai. Kaga shikenan. Dan uwa ya kafirta dan uwa. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin irin badawar da kullum abin da muke faɗa. Ƙauye wato su yi haƙuri, su yi haƙuri, su yi haƙuri. Amma wallahi Sarki Zaki, addinin Wahabiyanci ƙauyanci ne ciki a cikinsa fal. Ƙauyanci ne ciki. Kullum za ka dinga ganin zamani yana ƙaryata su. Yanzu barin baka misali.
Na'am.
Ba irin yanda ba su kafirta mutane a garin Bauchi. Mun samu wani mutum a nan lokacin farkon dawowansa daga Madina, ya je ya ɗebo gubar aƙidar da zafin kansa. Yana zuwa daga farko abin da ya fara yi shine hoto kafirci ne, hoto kafirci ne, duk wanda ya ce yayi hoto kafiri ne, kaza, yayi ta irin wannan abubuwan. Yau Sarki Zaki, sai ka ga gashi gashi duk sun sake tumbi, ga hotunan sa nan ana ta nuna su, ana ɗaukan hotunan su. To ina aƙidar da kuka kafirta musulmai akai tun da kuka ce musulmai kafirai ne, ina take? Da hadisan da kuka jawo din, me yasa ba za ku yi aiki da su ba? To kaga ba su fahimci magaza da abin da hadisan suka kunsa ba wancan lokacin suka yi ta kafirta mutane. To yanzu wannan shi ma gashi ya zo, kuma fa karkace mai maganan shi din wanda ya aka sa shi yana aqidar sarawa kafirci ne, karkace ba a sara mai, shi ma akwai hotonsa da ake sara mai din, yana tafiya zai je filin taro da yan agaji a bayansa suna rakiya suna mai kaza, zai hau minbari a mai haka, na gani wallahi.
Shi ma Malam Albani da yake wannan magana, shi ma ana sara mai.
Shi ma shi Ma shi ai munafurci ne, ai haka tafiyar take. In zaƙin baki ya raya musu za su faɗa abu sai su faɗa, amma akwai ya zo zai hau mimbari wani wa'azin Izala da suka yi ya taɓa zuwa, wallahi na gani da ido na, ɗan agaji ya yi mai haka ya sara mai. To me ya kai kawai Sarki Zaki dan na zo na yi haka na sara mutum in zama kafiri? Me na kafirci a ciki? To kaga irin aƙidar sunne da suka shuka ita take cin su yanzu. Wannan abin shi yake jawo musu matsaloli, su zo zamani yayi ta ƙaryata su, hoto shirka ne, hoto, sai gashi ba ma hoto ba, abu biyu yanzu kaga sai su zo su yi bidiyo, gashi ana ɗaukan su bidiyo, duk sunanka duk tsiyarka sunan shi hoto mai magana. Ba haka ba ne, Sarki Zaki?
Sosai, sosai.
Hoto mai magana shine bidiyo. To kaga laifi biyu, bayan ga hotonka kuma sannan tunda dai hoton ba kai ba ne, shine ma'anan sura, kwafinka, tunda kwafinka ne wannan hoton, kaga hoto ne. Laifi na biyu kuma har magana yake yi, kaga in wuta ne ma zaka shiga wutan mai faɗi ne. To yanzu waye a cikin su babu hotunansa? Yanda suke cewa da masu muna zuwa muna bautan shehunan mu ana sa hotunan shehunan mu, su ma yanzu ga su shehu wanda ya yarda da su, sai kaga hotunan shehunan su a jikin Keke NAPEP ana yawo da su. Kuma in ma ka ce a ba su ma sun san an yi ba, a mun ga hotunan su nan da dama sun fito daga wani taro ko sun yaka, kowa ya tsatsaya, an yi hotuna kyas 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 an yada wa duniya. Kuma wa ya taɓa fitowa jikin su ya ce hotuna na ba kyau kar a sa? To irin waɗannan aƙidun shine suke zuwa su je su dawo. Masu zafin aƙida a cikin Wahabiyya su tafi a hankali, su bi abin a hankali, yana iya zuwa ya je ya dawo su saka ka zirma. Aƙidar su ba kyau wallahi, ba su da tsayayyar aƙida guda ɗaya. Yau za ka gan su kaman hawainiya, an jima ka ga sun dawo baki, an jima ka ga sun dawo yalo, an jima ka ga sun dawo ja. Su haka suke, ba su da aƙida tsayayya guda ɗaya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Allah ya taimake mu.
To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, jama'a za mu buɗe layi kenan. Kowa za ka kira, ka make sure ka yi kira da ladabi. In dai ka zo da wani niyyanka da na gane gaskiya za mu ajiye ka ne, kuma ka yi magana akan abin da malam ya tattauna. Kaka je ka kawo muna out of the topic, maganar last week ko maganar da malam ma bai yi ba, ko kuma wani ma yana zuwa shi ga wani malami ne ya yi wani magana wani wuri daban. Wani malami, wala Allah malamin ma ba hujja ba ne cikin Tijaniya, in Tijaniya ma ba san shi ba. Shi ka ga shi yana son ya zo ya nakalta shi malam ya bashi amsa. A'a, in ka je ka ji bidiyon ka wani wuri, ka make sure ka tsaya wurin a baka amsa. Amma kaka wani ya je kwaman shi ka zo ka ce wai malam ya baka amsa. Haka baya dalci ba.
Sarki Zaki, kafin kai zan yi wani magana guda ɗaya.
To masha Allah.
Maganan Maganar da nake so zan yi.
Na'am.
Kana ji sarki zaki, suna faɗan wata magana da take ban dariya.
Na'am.
Wani ne na gan shi yana faɗa a cikin comment yana cewa, "Please, please tell him to teach us something about our daily activities in Islam." Yawwa, to abin da yasa suke faɗan wannan, yake za ka ji suna faɗa mu a zo a koya mana sallah, a koya mana kaza.
Eh.
Wai ba kwa ganin malaman ku lokacin da suke kafirta mu, dan me ba ku ce musu su koya muku sallah ba? Sai mu yanzu da mun riƙe wuyan malamin ka zaka zo ka ce mu koya maka sallah.
Mm.
Kai da baka yadda da sallan ba, ba zan koya maka ba.
Na'am.
Sannan kuma abu na biyu, ɗazu na ga wani malami daga ƙasar Ghana, abin ya ban tausayi, yana ta dariya, ya hau kan mimbari irin abin da ake yi. An dawo zagin malaman sunna, malam ku daina tsorata mutane da jama'a ku ji. Malami yana da falala, Allah ya mai falala, Allah ya girmama shi. Amma duk wanda zai fito ya razana kai, buɗe maka ido da sunan shi malami ne, yana son ya ɗora kansa a kanka, to ka sani ɗan cuwa-cuwa ne, ɗan damfara ne, ƙarya yake, zai cuce ka ne ya razana ka dan ka zamanto bawansa, kai ta binsa, ka zamanto bawan Allah ba bawan wani ƙato ba. Masu cewa a fito a koya musu abu, alhamdulillah, ai su suna faɗa wahabiyawan cewa sun san malamanmu ne a zaure suke koyarwa. Ba karatun zaure zuwa ake ana ɗauka a kyamara, sai an ɗauke ni a kyamara an kyallaro ni kyala fejin Sarki Zaki.
Na'am.
Sannan zaka san ina koya maka karatu ko ina koyarwa. Zo gidana ban koya maka ba, zo ka nema a gidana zan koya maka. Amma nan gurin in caski malamanka ne in musu bulala bil haƙƙi, yawa in nuna maka illar da yake cikin gidanka ka gyara. Zo da duk littafin da kake so na baka, zo ka koya. Amma sai an zo ku malaman ku su zage mu, ba ku je kun ce su koya muku sallan ba, sai mu ne za mu zo nan don Allah mala koya mana sallah. Ba zan koya maka sallan ba, ba zan koya maka ba, ƙarya kake, ka kawar da hankali na, ka kawar da hankali na. A na gane ka tas, zo gidan koya maka sallah, na yadda. Kuma akwai halƙoƙi da muke yi na koyan sallah suna nan. Amma ba na zo na riƙe makogaran malaman ka ba saboda ka sa malaman ka su sha iska sai ka ce in koya maka sallah.
Na'am.
Lokacin da malaman kan suke zagin nawa malaman, me yasa baka ce su koya maka sallah ba?
Allah.
Yaudara kawai.
To,
Mayaudara ne wallahi, mayaudara ne, mayaudara ne, yawa, mayaudara ne ƙwarai.
to, to jama'a, kaji Malam Abdul Fatai wai in kana neman karatu sallah da ka koya wa matanka wankan sarki, to wai ka biyo shi gida zai gwada maka karatu. Amma a nan filin daga ne. To, Eh,
A filin daga ne. Lokacin da aka je yaƙi, me yasa aka ce ko sallah ma ko akan in za a yi jihadi waɗansu su juya su kalli can suna tara abokan gaba, sannan kuma ku waɗansu suna sallah in sun gama, in haka ba zai yiwu ba, kai kuna cikin yaƙin ma ku yi sallah.
na'am. Mm.
Ai mu malam sallah shikenan da Shehu Ibrahim ya faɗa, nusalli kama kana nabiyyu musalliyan. Ka zo duk littattafan da kake so tun daga kan qawaidi, ahalari, Iziya, risala, har a zo kan ahalari, Ashmawi, Iziya, risala, askari, ka zo za mu koya maka wallahi. Kuma muna yi, amma ba in zo filin daga ba muna gwabzawa sai ka ce in ajiye takobi na saboda ka samu ka sare ni, ba zai yiwu ba. Wannan wayan babu shi, wahabiya ku canza. Yawa, ku canza wannan munafurci ne.
Masha Allah, masha Allah. To, to, masha Allah, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, shek, Allah ya saka da alkhairi.